We had a big victory against the man that
Yau bari mu fara ta ƙasar Amurka. Ɗan takarar shugaban ƙasa Donald Trump ya samu wani abu da ake kira da immunity a turanci, wanda za mu iya fassara shi da garkuwa. Kamar da muka sani, Trump na fuskantar tuhume-tuhume har guda 90 a kotu da suke matuƙar ƙalubalantar takarar tasa. A yanzu kuma kotun kolin ƙasar ta ba shi garkuwa da zai taimaka masa a yaƙin neman zaɓe. Musamman ma a daidai wannan taƙi da abokin takararsa Joe Biden ke fuskantar barazanar musanya shi da wani bayan kwaɓar da ya kwaɓa kwanaki 6 suka wuce a wajen muhawara. To kafin ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Hungary ya kai ziyara Ukraine domin gaya wa shugaban ƙasar Zelensky ya karɓi tayin zaman lafiya da Rasha. Akalla mutane 400 ne suka shiga hannun hukuma a ƙasar Turkiyya bayan ɓarkewar zanga-zangar adawa da zama 'yan ƙasar Siriya a ƙasar a ɗaya daga cikin biranen ƙasar na Turkiyya. Kazalika za ku cewa Isra'ila ta yi korafin cewa Turkiyya ta iya da a zuba ɗaya daga cikin jiragen saman ta mai bayan ya sauka gaggawa a cikin ƙasar sakamakon ɗaya daga cikin fasinjojin da ya kamu da rashin lafiya. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Wa zai zama shugaban ƙasar Amurka? A yanzu dai da wuya iya tantancewa, amma alamu na ci gaba da nuna Donald Trump. Damammakinsa na ci gaba da karuwa yayin da abokin takarar nasa Joe Biden ke shan matsin lamba kan tsufansa bayan shirman da ya kwaba a wajen muhawarar da ya da Trump kwanaki 6 da so gabata. Har ta kai ga jam'iyyarsa Democrat na duba yiwuwar musanya shi da wani, wanda hakan zai ƙara sharewa Donald Trump ɗin hanya. Babban kalubalen da Trump yake fuskanta shine tuhume-tuhumen da ake masa a kotu. A yanzu haka Trump na fuskantar tuhume-tuhumen laifuka har guda 91, amma yanzu da alamu zai samu sauƙi ta wannan fanni. Godiya ga kotun kolin ƙasar Amurka, a jiya ta gabatar da wata shari'a kan ƙarfin shugaban ƙasa. Kuma alamu sun nuna cewa ɗaya daga cikin waɗannan ƙarfi da shugaban ƙasa yake da su sune garkuwa, wato immunity kenan a turance, amma ba a gabaki ɗaya komai ba. Kawai dai garkuwa ce akan duk wani laifin da shugaban ƙasa ya aikata a hukumance. Ma'ana duk wani laifin da shugaban ƙasa ya yi ba a hukumance ba zai iya fuskantar tuhuma da ɗauri. Wanda da ya yi a hukumance kuma a matsayin shi na shugaban ƙasa zai samu garkuwa daga ɗauri ko fuskantar shari'a. Wanda hakan ke nufin cewa ba wai Trump ya samu garkuwa bane a gabaki ɗaya laifukansa, a'a, iya waɗanda ya yi a hukumance. Sai dai a gurinsa hakan babban nasara ce. Ga abin da ya wallafa a shafin sada zumunta na Truth Social da shi da kansa ya kirkira. Trump ya ce hakan babban nasara ce ga kundin tsarin mulkin su da demokuraɗiyya, yana matuƙar alfahari da zamansa ɗan Amurka. Wannan shine abin da ya wallafa a shafin nasa. Trump dai yanzu ba shugaban ƙasa bane, to amma me yasa yake murna da wannan shari'a? Hakika saboda hakan zai ƙara tura shi fadar White House a karo na biyu. Kun ga dai Trump na fuskantar tuhume-tuhume da dama kamar yadda na faɗa muku, kamar shari'ar da yake fuskanta akan lamarin da ya faru a ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021. A wannan rana an gudanar da wata zanga-zanga ta tashin hankali a babban ginin babban birnin Amurka da ake kira da Capitol Building. Magoya bayan Trump ne suka yi dandazo cikin wannan gini saboda ya faɗi zaɓe. Don haka ana zargin Trump da hannu wajen haddasa wannan zanga-zanga. Bayan kwanaki 2 da zanga-zangar kuma sai aka rantsar da Biden matsayin sabon shugaban ƙasar. A tsawon lokaci Trump na fuskantar shari'a kan hakan, sai a jiya kotun kolin ƙasar ta bashi kariya akan irin waɗannan laifuka da su gudana a matsayinsu na shugaban ƙasa. A wurin wannan zanga-zanga Trump ya yi wani jawabi, sai dai har yanzu ba a tantance ba shin ya yi wannan jawabi ne a matsayinsa na shugaban ƙasa ko kuma farar hula. Wannan ya rage ga kotu ta yanke hukunci. A yanzu dai an bashi kariya daga irin waɗannan laifuka da ya aikata. Wanda dama shi abin da yake buƙata kenan. Zaman kotun da yake yi baya samun damar gudanar da a yaƙin neman zaɓen sa yadda ya kamata. Ga kuma zaɓe na ci gaba da karatuwa, don haka wannan garkuwa za ta taimaka masa matuƙa. A cewar hukuncin da kotun kolin ta yanke, ya zama wajibi ɗaya kotun ta zauna ta bi waɗannan laifuka da ake tuhumar Trump da su bi da bi don ta tantance waɗanda ya yi a matsayinsa na shugaban ƙasa da kuma waɗanda ya yi a matsayinsa na farar hula. Kuma hakan zai ɗauki tsawon watanni ko ma shekaru. Kun ga ko ya ishi Trump ya yi yaƙin neman zaɓensa har ya shige ofishi a karo na biyu idan har ya lashe zaɓen. Ko Joe Biden ya san da haka.
Now the man who sent that mob to the U.S.
A yanzu mutumin da ya haɗa zanga-zanga a babban ginin ƙasa yana fuskantar tuhuma a kotu akan abin da ya faru a wannan rana. Al'ummar Amurka na da 'yancin samun amsoshi a kotu kafin zaɓe mai zuwa. Ya kamata ku san abin da ya faru a wannan rana kafin a sa ku ku ƙara kaɗa ƙuri'a. Amma kuma ina ganin ba abu bane mai yiwuwa.
That is highly, highly unlikely. It's a terrible disservice to the people of this nation.
Biden shi kansa ya yarda cewa ba abu ne mai yiwuwa a yankewa Donald Trump hukunci kafin zaɓe. Da haka shin wannan garkuwa da kotun kolin ƙasar ta baiwa Trump zai taimaka mashi wajen lashe zaɓe kuwa? Na farko dai, ko da shari'a ko babu, masoyansa na ainihi za su zaɓe shi. Amma Amurka akwai wasu da ake kira da swing voters, su waɗannan ba su da alƙibla. Za su iya zaɓen ɗan takara ne kawai idan ba shi da wani laifi da ƙasa ke tuhumarsa da shi. In kuma yana da shi, to fa ba za su zaɓe shi ba. Da haka yanzu Trump zai samu damar shawo kan wasu daga cikin su su kaɗa masa ƙuri'a. Tunda a yanzu babu wata shari'a a kansa tukunna wadda za ta riƙa tayar masa da hankali kafin zaɓen watan Nuwamba.
Shi kuma Joe Biden abin na matuƙar ci masa tuwo a ƙwarya, shi yasa a jiya ƙoƙarin zuga 'yan ƙasar.
I know I will respect the limits of
Na san dole ne a martaba lokacin da ne akan karagar mulki shekara 3.5 ba tare da aikata wani laifi ba. Amma duk wani shugaban ƙasa irin su Donald Trump yanzu za su samu damar yin fancakali da dokokin ƙasa. Ina goyon bayan mai shari'a Sotomayor da ta ce duk wani irin yanayi na amfani da ƙarfin iko zai baiwa shugaban ƙasa sarauta kan doka, wanda abin tsoro ne ga demokuraɗiyyar ƙasar mu. Ba zan taɓa yarda da hakan ba, a cewarta. Don haka ni ma ban yarda da hakan ba. Allah ya muku albarka, Allah ya taimaki demokuraɗiyyar ƙasar mu. Na gode.
May God bless you all, and may God help preserve our democracy. Thank you.
A nan Biden na magana ne akan wata mai shari'a da ake kira da Sotomayor, wacce ta ƙi yarda da garkuwar da kotun ƙolin ta baiwa Trump, inda ta ce hakan zai iya baiwa shugaban ƙasa damar nuna ƙarfin iko akan doka. Kuma a yadda abubuwa ke tafiya, Trump zai iya amfani da ofishinsa idan ya ci zaɓe wajen share shari'o'in da ake yi a kansa. Labarinmu na gaba kuma akan wani mutumi ne da ake walakani da Trump ɗin Turai, kuma wanda ke goyon bayan Trump ɗin ainihi. Sunansa Viktor Orban, Prime Minister ƙasar Hungary. A jiya ya kai ziyara ƙasar Ukraine bayan kwashe tsawon sama da shekaru 10. Wannan wani irin yanayi ne mai matuƙar muhimmanci domin shi Victor ba kamar sauran shugabannin ƙasashen yamma ba. Ya kasance aboki na kusa ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, kuma maki ga duk wani irin tallafi ga ƙasar Ukraine. Tun daga lokacin da yaƙin Ukraine da Rasha ya fara, muryar Viktor Orban ta yi daban a ƙungiyar tarayyar Turai. Ya iya ƙoƙarinsa domin kare duk wani takunkumi kan ƙasar Rasha. Ya yi hakan a fannin baiwa ƙasar Ukraine tallafin makamai. Bugu da ƙari, ya ƙi amincewa da ƙasar Ukraine ta shiga ƙungiyar tarayyar Turai. Don haka me ya kai shi ƙasar Ukraine a jiya? Dalili dai shine an bashi wata irin dama ta takar muhimmiyar rawa a ƙungiyar tarayyar Turai, wato EU. Na tsawon watanni 6 ƙasar na da damar yin shugabanci a ƙungiyar da kuma shugabantar gabaki da cibiyoyin ƙungiyar, wanda mulki ne na karɓa-karɓa. Kowace ƙasa take mamba na wannan ƙungiya takan samu wannan dama. A yanzu ya zagayo kan ƙasar Hungary. Aikin ka matsayin shugaban cibiyoyin ƙungiyar tarayyar Turai shine tabbatar da cewa an gudanar da zama yadda ya kamata a kullum, kuma tabbatar da cewa ƙungiyar ta cimma manufofinta. Sai dai watanni 6 kacal ake yi domin a baiwa wata ƙasar ita ma ta ɗana. Yanzu abin ya zagayo kan Viktor Orban, sai yanke shawarar cewa abin da ya kamata yi na farko shine kai ziyara Ukraine domin gana da shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky. Abu ne da bai taɓa faruwa ba tsakanin shekaru 10. Zelensky da Orban ba su taɓa haɗuwa ba ido da ido kan wasu matsatsalu, musamman ma a wannan yaƙi da suke da ƙasar Rasha. Viktor Orban ya yi imanin cewa Ukraine ba za ta taɓa yin nasara a wannan yaƙi ba. Hasali ma yana ganin cewa makaman da ake baiwa ƙasar Ukraine na suke ƙara jan abin da tsayi. A maimakon haka sai ya ce abin da ya dace Ukraine ta yi shine karɓar tayin zaman lafiya, kuma ya maimaita hakan a jiya yayin ganawarsa da Zelensky.
Nem lehetne
Na ga shugaba Vladimir Zelensky ya yi tunani akan hakan, kila mu iya dawo da oda don gaggauta tattauna da za ta kai mu ga kawo ƙarshen wannan yaƙi nasu. Na nuna shugaban yiwuwar hakan, kuma ina matuƙar godiya da irin amsoshin da ya bani.
Ennek a lehetőségeit mértem föl.
Orban ya yaba wa Zelensky a taron da suka gudana a Switzerland na zaman lafiya wanda ba a gayyaci Putin ba, inda ya ce tattaunawa kan kawo ƙarshen wannan yaƙi abu ne mai yiwuwa duk da cewa zai ɗauki tsawon lokaci. Ya nuna cewa za a fara tsagaita da buɗe wuta kafin a zo a yi magana kan daidaita ƙasashen biyu su zauna lafiya, wanda shawara ce mai kyau da ya kamata kowace ƙasa da ke buƙatar kwanciyar hankali ta yi amanna da ita. Sai dai alamu sun nuna cewa sauran maƙiyan zaman lafiyan sun nuna ba sa da sha'awa akan wannan shawara tashi. Idan da a ce Zelensky na son tsayar da wannan yaƙi na tuni yayi, domin ya nuna cewa irin zaman lafiyan da suke so suna so a yi shi ne bisa bukatunsu, ma'ana Rasha ta dawo musu da yankunan da ta karɓe. Putin ya bayyana cewa ba zai taba amanna da waɗannan bukatu na Zelensky ba, wanda ke nufin cewa za a ci gaba da gwabza wannan yaƙi har illa masha Allahu. Amma fa Victor Orban ba wai kawai ya je Ukraine bane saboda ya musu wa'azin zaman lafiya, yana da wani abu na musamman da ya kai shi, akwai shirin da ya kai shi.
Olyat, amilyet már
Za mu so alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ta gyaru. Za mu so a gabatar da wata yarjejeniya ta musamman tsakanin ƙasashen biyu daidai da irin wadda muka yi da makwabtanmu a baya. Za mu kasance masu murnar samun damar taka rawa a dawo da tattalin arzikin Ukraine.
Сьогодні ми з паном прем'єр-міністром
A yau mun tattauna da Prime Minister Orban kan abubuwa da dama da suka shafi kasuwanci, ababen more rayuwa, matsatsalunmu na wutar lantarki da dai sauransu. Kazalika mun tattauna akan yanayin da jin kai yake a yau, da duk wasu abubuwa da za su taɓa lafiyar mutanenmu na Ukraine da na Hungary.
В Угорщині.
Dukansu biyu sun yi magana akan farfado da tattalin arzikin Ukraine. Shugabannin ƙasashen biyu sun tattauna akan sake gina Ukraine. Kuma abin da mutane ba su sani ba shine za a samu maƙudan kuɗaɗe ta wannan fanni. Alamu sun nuna cewa shi ma Orban yana son lasar wannan alawa. Yanzu ya zama wajibi Zelensky ya taka rawa a kowace irin ganga da Orban ya buga. Domin duk da cewa shugabancin cibiyoyin ƙungiyar EU abu ne na takaitaccen lokaci, yanzu Orban na da ƙarfin matsewa Ukraine lamba fiye da da. Kuma Zelensky yana son kiyaye hakan yayin da ke ci gaba da mayar da hankali wajen tare duk wani hari daga Moscow. A ƙasar Turkiyya kuma wata gagarumar tarzoma ta ɓarke a ranar Lahadi. Tun daga wannan rana abubuwa ke ta ƙara ta'azzara. Ga kuma yadda abubuwan suka fara. Wannan gari shi ake kira da birnin Kayseri, birni ne da ke tsakiyar Turkiyya.
A nan ne wannan tarzoma ta gudana. Ta fara ne bayan da aka kama wani ɗan ƙasar Siriya ya yi wa wata 'yar shekara 7 fyaɗe. Cikin sauri labarin ya bazu a cikin gari, musamman ma a shafukan sada zumunta. Nan da nan dandazon al'ummar Turkiyya suka shiga wannan gari da niyyar kama mutumin da ya fyaɗen. Da basu gan shi bane kuma abubuwan suka shafi sauran. Inda suka gona gidajen 'yan ƙasar Siriya da dukiyansu da ma'aikatu da duk wani abu, sannan suka ringa farmakar su ɗaya bayan ɗaya. Zuwa dare kuma abubuwa suka zama na wuce gona da iri, har ta kai ga jami'an tsaro sun shiga al'amuran. Sun ƙoƙarin kwantar da wannan tarzoma, a maimakon hakan sai rigima ta zama tsakanin 'yan sanda da masu tarzoma. Jami'an sanda da dama sun jikkata. Zuwa safiya kuma kowa ya kama kansa. Washe gari shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya ɗora laifin wannan tarzoma kan abokan adawarsa. Ya zarge su da ƙoƙarin haɗa rigima tsakanin ƙasashen biyu, Turkiyya da Siriya.
Yabancı düşmanlığını
Babu wanda zai kai ko ina muddin zai ci gaba da samar da tsana da rikici tsakanin masu neman mafaka. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka haddasa wannan rikici su ne wata ƙungiya da ke Kesari da ke samun goyon baya daga 'yan adawa. Kuma a ce wani irin laifi ne mutum ya ai bai kamata ya shafi saura ba. Haka kai ga ana ƙona musu gidaje da kasuwanci. Abu ne da ba za mu taɓa lamunta ba.
İnsanların evlerini
Turkiyya ta kasance gida ga 'yan ƙasar Siriya miliyan 3.5 da suka yi gudun hijira da ƙasar su. A lokacin da yaƙi ya ɓarke a Siriya, Erdogan ya karɓe su hannu bibbiyu. Tun daga wannan lokaci Turkiyya ke fama da su. An ƙi barin su shiga cikin gari su gudanar da rayuwarsu kamar kowa. Hakan ya kai ga tashin hankali kala-kala, ciki har da wariya, tsana, ƙyama da dai sauransu. Da irin taɓarɓarewar tattalin arzikin Turkiyya, 'yan siyasa sun zargi 'yan Siriya da zuƙi albarkatun ƙasar. A shekarar ta gabata, 'yan siyasa sun zargi 'yan ƙasar da jefa ƙasar Turkiyya cikin halin tsadar rayuwa, wanda mafi yawancin waɗannan 'yan siyasa abokan adawar Erdogan ne. Jam'iyyu da dama sun yi alƙawarin mayar da su ƙasar Siriya idan har suka samu dama, sai dai kuma har yanzu hakan bai yiwu ba. Yanzu kuma wannan al'amarin da ya faru na Lahadi ya samar da rikicin diflomasiya tsakanin Damascus da Ankara. A wani gari da ake kira Atarab, mazauna yankin sun ga jefan sojojin Turkiyya suna musu ihu. Shi dai wannan gari yana zaune ne arewa maso yammacin ƙasar Siriya, amma ƙarƙashin ikon sojojin na Turkiyya. A wani gari da ake kira Kazawiya na Siriya kuwa, an ga mazauna yankin na ƙona tutocin Turkiyya. Gabaki da hakan da yana zuwa ne bayan da shugaban ƙasar na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce zai gana da shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad, har ma ya magana akan dawo da ƙawancen ƙasashen biyu. Al-Assad da Erdogan dai sun kasance abokai na tsawon lokaci a baya. Wasu lokutan ma sukan yi tafiye-tafiyen shaƙatawa tare. Kwatsam sai kawancen nasu ya tsinke bayan barkewar yaƙin Siriya a shekarar 2011. A wannan lokaci Erdogan ya goyi bayan abokan adawar gwamnatin Siriya, ƙungiyoyin da ke son tumɓuke Al-Assad. Bayan kwashe tsawon shekaru na karewar yaƙin kuma, ƙasashen Laraba sun haƙura sun fara dawo da Assad cikin garke bayan mayar da shi saniyar ware. Shi ma Erdogan na shirin yin hakan, amma wannan rikici na ranar Lahadi ya nuna cewa har yanzu Erdogan na da sauran aiki a gabansa. Har walau dai muna nan cikin ƙasar Turkiyya. Rikicin Isra'ila da mayaƙan Gaza ya kawo cikas a alakar Ankara da Tel Aviv da ma wasu ƙasashe a yankin. Kamfanin jiragen saman Isra'ila Al-Az ya ce ma'aikatan filin jirgin Turkiyya sun ƙi bayar da dama ga ɗaya daga cikin jiragen su shan mai a ƙasar su, bayan jirgin ya yi saukar gaggawa a cikin ƙasar Turkiyya a ranar Lahadi. Jirgin ya taso ne daga babban birnin Poland zuwa Tel Aviv, amma sai ya sauka a birnin Antalya da ke Turkiyya bayan ɗaya daga cikin fasinjojin jirgin ya kamu da rashin lafiya. Likitan da ya kula da wannan mara lafiya a jirgin ya ce ya zama wajibi a gaggauta mika wannan mara lafiya zuwa asibiti. Kafafen yaɗa labarai na Isra'ila sun sanar da cewa matukan jirgin sun samu damar sauka da ƙarawa jirgin nasu mai a birnin Antalya. Inda jami'an filin jirgin na Turkiyya suka ce sai sun samu oda daga sama kafin su bar wannan jirgi ya sha mai a ƙasar su. Bayan sun jira na sa'o'i 3 sai aka gaya ma ma'aikatan jirgin cewa ba za su iya samun damar shan mai ba. Hakan yasa jirgin na Isra'ila ya tashi zuwa Greece, a can ya sha man sannan ya ƙarasa Tel Aviv. Kuma har yanzu babu tabbaci akan cewa in an bar wani mara lafiya ya samu kulawa a Turkiya. Wannan lamari ya jawo cece kuce har ta kai ga jami'an diplomasiyan Turkiya Isra'ila sun fitar da sanarwar cewa an baiwa matukan jirgin damar shan mai, su ne dai basu tsaya ba. Kawai dai matukan jirgin ne suka ga dama suka tashi jirgin ba tare da sun sha mai ba. Kazalika gwamnatin Turkiya ta karyata zargin cewa sun hana wannan jirgin shan mai a ƙasar su. Kafin yaƙin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza dai, birnin Antalya ya kasance ɗaya daga cikin biranen da 'yan ƙasar Isra'ila ke zuwa yawon buɗe ido. Bayan Netanyahu ya fara munanan ayyukansa a Gaza kuma al'amura tsakanin ƙasashen biyu ya tsaya cik. A wannan satin ne ma Turkiya ta dakatar da kasuwanci ga baki da tsakaninta da Tel Aviv sakamakon ayyukan nasu a Gaza. Sannan Ankara ta yanke shawarar bin sahun Afirka ta Kudu a kotun duniya kan karar da aka shigar da Isra'ilan bisa laifin kisan kiyashi. Erdogan da ya kasance babban mai sukar ƙasar Isra'ila tun bayan barkewar yaƙin nasu. Erdogan ya sha kiran Tel Aviv da ƙasar 'yan ta'adda, inda shi kuma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ce ba zai ɗauki darasi da gurin wanda shi ma yake wa Kurɗawa kisan kiyashi ba.
TikTok ba sa biyan Afirka, Facebook ba sa biyan Afirka, Instagram ma haka, kuma ba tare da wani kwakwaran dalili ba. Shi yasa 'yan Afirka suka yanke shawarar kirkirar shafin sada zumunta zai riƙa biyan kowa da kowa. Vendorstack shine na farkon kirkira a nahiyar Afirka, a Afirka ma a nan Najeriya. Shafin sada zumunta na Vendorstack a shirye yake da biya kowane content creator, ko kuma in ce suna ma biya a halin da ake ciki. Kuma ba tare da ka kai wani mataki na samun followers ko views ba. Abinda kawai zaka shine ka sauke wannan manhaja akan wayarka, ka rijista, ka ɗora bidiyo, ka samu kuɗi. Vendorstack ba iya nan ya tsaya ba. Wannan shafi na sada zumunta yana da matukar amfani ga 'yan kasuwa da affiliate marketers. Duk ɗan kasuwa zai iya buɗe shago sannan ya ɗora kayayyakinsa akan wannan manhaja. Shi kuma affiliate marketer zai iya tallata kayan wani, shi ma ya samu nashi kasa. Kun ga riba biyu kenan. Ka ɗora bidiyo ka samu kuɗi, ka tallata kayanka ka samu kuɗi, ko kuma ka tallata kayan wani. Ku yi maza maza ku sauke wannan manhaja akan wayoyinku na Android ko iOS ta hanyar garzawa zuwa Play Store ko App Store. Rijista babu wuya, da zarar kun yi rijista za ku je a profile ɗinku ku request na email verification. Bayan email verification sai ka request na content creator. Bayan awa 24 za su baka damar fara ɗora bidiyo, daga nan kuma suka fara ƙirga 'yan silallanka. A yanzu dai babu wani mataki da ya zama dole ka kai kafin su fara biyan ka, amma suna gab da ɗorawa nan da wata mai kamawa. Da haka ku yi maza maza ku fara ɗora bidiyoyi kuna samun kuɗin ku. Kar kuma ta ku yi following ɗina a can @BashTVHausa. Mu jami da ku a Vendorstack.